Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad. Bayan haka, yan uwa musulmi, huɗubar yau za ta yi magana akan me ya kamata mu aiwatar bayan Ramadana. Kamar yadda aka sani, watan Ramadana ya zo, kuma dukkan ayyukan da aka yi a ciki, falillahi alhamdu, ma muna wa Allah godiya da ya ba mu ikon ganin watan Ramadana, kuma ya ba mu ƙarfi, ya ba mu lafiya, ya ba mu iko na aiwatar da ayyuka masu ɗimbin yawa a ciki. Na farko, mun yi azumi, mun yi tsayuwar dare, sa'annan kuma mun yawaita zikiri, ga karatun Alƙur'ani, ga halartar masallatai wurin tafsirai da sauransu. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah karɓan mana. Kuma ya kamata mu gode wa Allah wannan ni'ima da ya mana na samun wannan dama. Godiyar da ya kamata mu yi ma Allah shine ƙoƙari da muka yi, muka guje ma aikata waɗansu laifuffuka. To mu yi ƙoƙarin ganin mun dage, mun ci gaba da riko da abin da muka yi riko da shi a cikin Ramadana. Kada mu ce azumi ya wuce, saboda haka mu koma ruwa. Wannan kuskure ne ga ɗan adam. Allah da muke bautawa a cikin watan Ramadana shine dai Allah nan da muke bauta masa a kowane wata. Sa'annan kuma rahama da muke nema a wurin Allah a cikin watan Ramadana, kuma muna neman ta a duk lokacin da a duk rayuwarmu baki ɗaya. Saboda haka, yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin ganin cewa ayyuka na alkhairi da aka yi ƙoƙarin yin su a cikin watan Ramadana, musamman ciyarwa da taimakawa talakawa, kula da marayu da sauransu, to a yi ƙoƙarin ganin cewa in dai da iko a ci gaba da aiwatar da su. Saboda haka mabukata suna nan, suna ci gaba kuma da bukatunsu. Mai bukatu suna nan, mabukata na nan, kuma Allah ya sanya dukiya a hannun wasu domin su taimaka ma wasu. Da Allah zai ba mu dukkan mu dukiya, wataƙila da rayuwar tamu ba za ta yi daɗi ba. Saboda haka waɗanda Allah ya horewa, da Allah ya ƙoƙari a ci gaba da taimakawa waɗanda suke buƙatan taimako. Sa'annan kamar yadda muka sani, azumin watan Ramadana shine azumi wanda ya zama wajibi a kanmu, wanda Allah ya faralta a kanmu, wanda yake dole ne mu yi, sai idan da lalura, muna da wata lalura da za ta hana mu. To bayan wannan, kaman kowane ibada, kaman kowane ginshiki na musulunci, azumi yana da nafiloli da ake yi. Mun sani cewa a wannan wata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da mu cewa mu yi ƙoƙari mu azumci kwana 6 a cikin wannan wata, wanda idan aka haɗa ladansa da ladan watan Ramadana zai iya ba mu ladan shekara. Duk da cewa an samu waɗansu malamai waɗanda suke ɗan sukance, suke cewa ba ma su ce ba wajibi, suna ganin ma wai makaruhi ne yinsa, kuma ba su da dalili, sai dalili kawai na hasashe, hasashen da bai da tushe, kuma ba wani hujja da mutum zai kafa ya cewa wannan azumi ma'aiki sallallahu bai faɗa ba. Kuma ga hadisai sun yi bayani a kai. Saboda haka shi idan hadisi bai inganta ba a wurinsa, ko kuma yana da wasu lalurori da ba zai iya yi ba, to kada ya hana masu neman wato falalan Allah neman falalansa. Saboda haka watan azumin sitta Shawwal azumi ne da ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan wanda Allah ya ba wa lafiya ya azumci watan Ramadana, idan kuma yana da dama da zai iya ci gaba da azumtan wannan, to a yi ƙoƙari a ga an yi. Waɗanda suke da lalurori kuma, to wannan kuma Allah ya sani. Saboda abu ne na neman lada da kuma neman wato mutum gobe alkiyama, kada ka hangi wani ka yi nadama, kada ka zo ka yi nadaman cewa ai da na sani da na yi kaza. Duk da cewa ga ka shiga, ka ga cewa kana da ɗimbin lada, aljanna za ka je, amma kuma ka ce ai da ma na ƙara kaza. To a yi ƙoƙari tun yanzu a yi, kada a fasa, musamman waɗannan abubuwa guda biyu. Wato duk da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana babu abin da za mu yi mu burge Allah. Duk wani nafila da za ka yi ba za ka burge Allah ba in dai baka cika farilla ba. Saboda haka waɗannan farillai mu yi ƙoƙarin ganin mun cika su yadda ya kamata, musamman salloli guda biyar waɗanda yake kullum su muke yi. Yan uwa musulmi, a yi ƙoƙarin a ga an tsare su, kuma a yi su ba wai a yi Allah ga naka ba, a'a, a yi ƙoƙarin ganin an cika Komai nasu, sharuɗansu da kuma wato wajibobin da ke ciki da farillai, a yi ƙoƙarin ganin an cika yadda ya kamata. Sa'annan wato kuma neman ilimi da muka yi a cikin watan Ramadana, halartar masallatai wurin sauraren tafsirai da sauransu. Wasu kuma an riga an wuce watan Ramadana, shi kenan fa sun gama neman ilimi. Wani ko rediyo baya saurare. In zai saurari rediyo, watakila BBC ne ko America, ya ji labarai, ya ji harkar siyasa da sauransu. A'a, neman ilimi a ci gaba da yi. Ilimin addini baya karewa, ilimi na rayuwa ma baya karewa, ballantana ilimin addini. Saboda haka a yi ƙoƙarin ci gaba da ɗaukan nauyin yaɗa ilimi ta hanyar rediyo, a yi ƙoƙarin ci gaba da neman ilimin. Mutum ya riƙa halartar masallatai wurin da ake karatuttuka domin ƙaruwa. Allah taimake mu, Allah ba mu ikon ci gaba da ayyukan alkhairi. Sa'annan kuma kamar yadda muka faɗa, azumin sitta Shawwal ana iya fara shi tun daga kashe garin bayan sallah. Ranar sallah haramun ne a yi azumi, kashe gari sallah ma ana iya hutawa. To daga nan an ɗora ana iya ci gaba, ana iya yin shi a jere, ana iya yin shi kuma a wawware, yadda dai mutum ya ga dama. Kada ya zama dai ba a fita wannan wata na sitta Shawwal ba, ka riga ka aiwatar da su. Waɗanda ake bi bashin azumi kuma, abin da ya fi kyau a gare su, su yi ƙoƙari su biya bashin, sannan su yi ta Shawwal. Sai idan lokaci ya ƙure, suna ganin cewa saura kamar kusan kwana 6, kuma gashi idan sun ce za su biya bashi ba za su samu falalan wannan wata ba, to shikenan suna iya yi. Ya halatta mutum yana iya biyan ya yi sitta Shawwal din, daga baya biya bashin da ke kansa. Amma abin da ya fi kyau ga ɗan adam, ya hanzarta biyan abin da ke kansa na bashi, saboda rayuwa a hannun Allah take, ba a hannunka take ba. Baka san ranar tafiya ba. To ka bar duniya ba ka da wani bashi ya fi maka alkhairi akan ka mutu da bashin azumi da sauransu. Saboda haka ana kira ga 'yan uwa su yi ƙoƙari a ci gaba da ayyukan alkhairi, kuma a ci gaba da tsare dokokin Allah. Kamar yadda muka faɗa, dukkan wani jigo abin nan na musulunci, ginshikan musulunci guda biyar, kowanne yana da nafila. Kamar yadda ashhadu an la ilaha illallah tana da nafilfili da ake yi, wato yawan zikiri, yawan zikiri kamar nafila ce ta jaddada ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To haka kuma sallah tana da nafilfili, mun san su. Haji yana da nafilansa na abin nan mai sunansa umra. To haka azumi, yau abin nan zakka tana da nafilanta na sadaka, yawan sadaka, yawan sadaka, kamar yadda aka saba a cikin azumi ake yi, a ci gaba da yi. Sannan zakka, azumi kuma na da nafilansa. Saboda haka mutane su yi ƙoƙarin tsare dokokin Allah. Allah taimake mu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya.